An ce a cikin ba gwaraza wanda ake ji da su wajen imani, to yana cikin manya ba. Ka Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu wa ashabi da jama'ansa. Wa aksaruhum, amma mafi yawan Yahudu da Nasara, kafiruna, mafi yawan su kafirai. Kar ku damu, lan yadurrukum al yahudu ya ma'shar muslimin, ba abin da suke yi na cuta muku, wannan ba zai iya cutar da ku ba. Bishai'in, duk abin da suke yi ba zai cutar da ku ba, illa azan, sai dai su gaya muku maganar da za ku ji wanda ranku zai ɓaci. Wannan yana fassara ayar da yake can da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina min qablikum azan kaseera. Kaga ko za ku kawo da cuta mai yawa, amma wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. In kuka yi haƙuri, kuka daure, kuka daure, kuka tsaya, to shi kenan kun kai kujera, domin azmin umur kujerar annabta ne. To ko ku zama annabawa za ku samu wannan. An gane ko? Allah ya ce lan yadurrukum illa azan wa yuqatilukum. In kuma sun ce bayan zage-zage kun daure kun haƙura, za su zo su buga yaƙi da ku ne, to ku ce su zo. Yuwallu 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 kuma da kansu za su juya mun hazimi suna watsewa. Sun mara yau saruna, ba za a taimake su alaikum akan ku ba, wato ballakum nasu, wato taimako, wato na nasara na ku ne alaihim akan su. Na'am, sai ce.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na duribat alaihim zillatu, Allah ya jarabce su, shi ne duribat alaihim zillatu, an jarabce su da kaskanta. To idan kaga ba Yahude ba zai baka tsoro ba, ko ba Nasari ba zai baka tsoro ba. An riga an jarabce su da kaskanci. Aina masu ifu haisu ma wujidu, inda ka gansu ba su da kwarjini, ba su da haiba, ba su da ban tsoro. Wala izza lahum, babu buwaya gare su, wala atisama, babu kuma wato shi ne i'tisam, kariya da nutsuwa da kuma wato kamewa, babu su da kamewa. Illa face za ka gan su ka'imina bi hablin illa, sai dai wa'inda sun zamo ka'imina, sun zamo sun yi riko bi hablin da igiya min Allah daga wajen Allah, wato sun riƙe alƙawarin da suka yi na imani ɗin nan, wa hablin da kuma alƙawari, igiya alƙawari daga da mutane, wato ai mu'minina, wa hum wa huwa ahdum, yawwa shine alƙawarin da suka yi ilai bil amani, da amana, ala ada'i jizyati, bisa cewa za su ba da kuɗin gandu haraji, ai la ismata lahum, ba su da wani kariya gairu zalika in ba wani in ba su cika alƙawari ba. Wa ma sai ce wa babu, sannan za su zamo a ƙarshe za su koma raja'u bi ghadab, za su koma cikin fushi min Allah da wajen Allah. Dama a bar su da zillatu da maskanatu din, duk a wannan ya fi sauƙi, amma aka kai ga maganar fushin Allah, to in ba a da gaske ba mutum ba zai samu shiriya ba. Wa duribat alaihim almaskanatu, gashi an jarabce su kullum da talauci. A wani talauci arzikin duniya da yana hannun Yahudawa da Nasara, amma kullum cikin ne masu ke kuma ba mai iya yin mata biyu ba zai tara ya'ya biyar. To don Allah mutum bai talauce ba? Kullum cikin ne ba ke kai kuwa musulmi, matanka huɗu, ƴaƴanka 25 ko 30. Yau a ce masallaci can ka kawo wani abu ka baya, yau a ce nan an yi kaza ka kawo wancan can, a ce ka ba ka tsoron kuɗin, ka san da Allah ne shi ya kawo kuma shi kake ba, ko ba haka ba? Amma su kullum cikin kaskanci da talauci suke. Bi annahu zalika, hakan ya faru ne bi annahu, domin su bisa ba bi annahu kanu yakfuruna bi ayatin Allah, don ba su yarda da ayoyin Allah ba, annabawan Allah da kuma alqur'anin Allah. Wa yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annabawa. An ce a rana ɗaya da safe sun kashe annabi 40, da la'asar sun kashe waliyai guda 400. Yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin, suna kashe annabawa ba da haƙƙi ba, ba su yi musu komi ba. Daga an idan muku da saƙon Allah ba za ku yi ba, ku ƙyale shi ba da ya kai ga kisa. Zalika bi annahum yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna bi ghairi haqq. Zalika takidu bima asaw, wato domin sun saba ma amran Allah, umarnin Allah. Wa kanu ya'taduna, sun zama ya tajawazuna al halala ila haram, suna tsallake halal zuwa ga haram. Alhamdulillah, za mu kwana a nan. Mun samu gangama mai kyau, mun samu rubu'i na izifi na bakwai. Za mu ɗaura karatu a nan da izinin Allah. Allah ya sa muna cikin bayan da za su ga baɗi lafiya.